Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Ga wani rahoton, Rasha ta ja wa Birtaniya kunne kar ta taimaki Ukraine. Ofishin Jakadancin Rasha a Birtaniya ya gargaɗi gwamnatin Birtaniya a ranar Laraba kan cewa kada ta sake ta aika jiragen yaƙi zuwa Ukraine, yana cewa hakan zai iya kaiwa ga matakin sojoji da kuma janyo rikicin siyasa ga yankin Turai ga duniya duka baki ɗaya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya je Birtaniya a yau domin tattaunawa da jami'ansu, ciki har da Sarki da kuma Firaminista. Volodymyr Zelensky ya yi roƙo ga gwamnatin Birtaniya da ta taimaka wa Ukraine da jiragen saman yaƙi a yaƙin da take yi da Rasha. Ga wani rahoton, EFCC ta gurfanar da matar gwamnan Kogi a kotu kan zargin almundahana. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya (EFCC) ta ce ta gurfanar da wasu makusantan gwamnan jihar Kogi a gaban kotu, ciki har da uwargidansa, Rashida Bello. Tana zargin su ne da laifukan da suka shafi ɓarnata dukiya da halasta kuɗin haram na sama da Naira biliyan 3. A cewar EFCC, tuni Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ƙarƙashin Mai Shari'a Obiora Egwuatu ta ba da umarnin tsare ɗan uwan gwamnan mai suna Ali Bello a gidan yari. Hukumar ta ce mutanen da ta gurfanar ɗin su ne Abba Adauda da Yakubu Siyaka Adebanige da Iyade Sadat da kuma Rashida Bello, wadda EFCC ta ce tana neman ta ruwa a jallo. Ga wani rahoton, za a gudanar da zaɓukan Najeriya yadda aka shirya, inji shugaban INEC. Shugaban Hukumar Zaɓen Najeriya Farfesa Mahmood Yakubu ya ce za a gudanar da zaɓukan ƙasar da ke tafe kamar yadda aka tsara a wannan shekara ta 2023. Yayin da yake jawabi a taron Majalisar Zartarwar ƙasar da Shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta a yau Laraba a fadar mulki da ke Abuja, Mahmood ya ce zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya yana nan yadda aka tsara ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. Haka kuma shi ma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jihohi da za a yi ranar 11 ga watan Maris yana nan ba ja da baya kamar yadda aka tsara yi, inji shugaban na INEC. Shugaban hukumar zaɓen ya bayyana gaban majalisar ne yayin da ya rage kwana 17 a fara zaɓukan, domin ya yi bayani kan halin da ake ciki game da shirye-shiryen hukumarsa. Da yake zantawa da manema labarai bayan fitowa daga zauren majalisar, Farfesa Yakubu ya ce ya bayyana ne gaban majalisar ministocin domin sanar da ita irin shirin da hukumar ta yi na gudanar da manyan zaɓukan na bana. Ya ƙara da cewa daman abin da aka saba yi ne duk lokacin da ake gab da zaɓe a ƙasar, shugaban hukumar ya yi wa majalisar zartarwa bayanai inda shirye-shiryen suka kwana. Sai dai akwai wasu matsaloli guda uku da a baya hukumar ta ce ka iya yin tarnaƙi ga gudanar da zaɓukan, matsalolin da suka ƙunshi rashin tsaro da ƙarancin takardun kuɗi da kuma rashin man fetur. Ko baya ga yin wannan bahasin gaban majalisar ministocin, ana sa ran shugaban hukumar zaɓen ya sake bayyana a gaban majalisar magabata ta ƙasa wato Council of State ranar Juma'a domin sanar da ita a hukumance irin yadda hukumar tasa ta kintsa domin gudanar da manyan zaɓukan.